Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka je gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka kira ta waya ma sai ta ƙi ɗauka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi sauraron ka. To kai kuma kana son ta, ita kuma tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwar taka saboda ka janyo hankalinta kanka, saboda ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, saboda ka karkato da hankalinta kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son budurwar nan taka ne da aure, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka sai ya zama tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗaga kiranka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi sauraron ka. To kai kuma kana son ta, amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwar taka. Za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, za ka janyo hankalinta kanka, za ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa. Sai dai in saurayi ba ka yi wannan sirri ba, amma in dai ka yi shi akan budurwarka, to za ka janyo hankalinta kanka, za ka karkato da hankalinta kanka, za ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka. Son ka da ƙaunarka zai shiga cikin zuciyarta, za ta so ka sosai in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka mallake budurwarka. To shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Dukkan bayan sallan farilla, da asuba, da azahar, da la'asar, da magariba, da isha. Yauwa, da an kira sallar, da an yi assalatu sai ka taho masallaci. Da an kira sallar azahar sai ka taho masallaci. Da an kira la'asar sai ka taho masallaci. Da an kira magariba sai ka taho masallaci. Da an kira isha sai ka taho masallaci. Shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Yauwa, to idan an yi assalatu ka zo masallaci, idan an yi sallah da kai a cikin jam'i, to bayan an idar da sallah sai ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100.
Bayan ka yi, sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku nan, to sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa, sai ka ƙudurta niyya. Yauwa, to idan an yi sallan asuba, an idar da sallan, za ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa, to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum innahu azizun hakim." Allah, zan yi ne da niyyar Allah budurwata wance, Allah ka mallaka min ita, Allah ka janyo hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni, Allah ka karkato da hankalinta kaina, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. Ko sai ka yi wuridin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum innahu azizun hakim 1111 tsawon kwana 7. Kullum 1111 tsawon kwana 7. A rana ta takwas sai ka samo fararen kaji mata guda uku, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. To wannan sirrin mallakar, in dai har ka yi shi yadda muka faɗa maka nan, to za ka ga yadda za ka mallake budurwarka, za ka ga yadda za ka janyo hankalinta kanka, za ka ga yadda za ta so ka, za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna insha Allahu ta'ala.